To, ga wata ɗaliba, bari mu tambaye ta wasu tambayoyin da ba za a rasa ba. Da farko dai, ko zan iya sanin sunanki?
Ina mai suna Hannatu Baba, ɗalibar aji huɗu, Hausa Department.
A wani faculty kenan Hausa?
Faculty of Humanities.
To, tambayan da nake so in miki, tambayan ita ce, me ake nufi da baiko a al'adar Malam Bahaushe?
Baiko a al'adar Malam Bahaushe yana nufin muddin saurayi ya ga yarinya yana son ta, zai je gidan yarinyar ya je ya roƙi iyayenta game da cewa ga abin da ya gani yana so. Idan iyayen sun yarda, su ma su amince mishi. Daga nan zai zo gida, sai ya gaya wa iyayen shi gashi gashi ya ga yarinya kaza a gidan malam wane, yana son ta. Iyayen za su je su ma su roƙi iyayenta, idan suka yarda, daga nan za su ce musu to, an sa muku ranar baiko, ma'ana an mallakar maka, ba wani kuma saurayin da iya zuwa wurinta, saboda an riga an san da cewa wannan ne da yake zuwa wurinta, kuma za su iya yin aure tare nan da ɗan lokaci kaɗan.
Ke Bahaushiya ce?
Ni ba Bahaushiya ba ce.
Ok, wani yare ne ke?
Ni Bawurkuna ce, wato daga Filiya.
Ok, to ku kuna baiko a al'adar ku?
Eh, namu addinin Christianity, idan an ce baiko ana nufin engagement. Wato engagement shine saurayi idan ya ga yarinya yana bi, shi ma zai je gidan yarinya ne haka. Idan suka yarda suka daidaita, sai a sa musu rana, sai a kawo engagement, wato da kawo kayayyaki a cikin akwati wanda yarinyar ta lissafta wanda take so kenan. In aka kawo wayannan kayayyakin, da iya sako da kuɗi a cikin akwati, sai a ba su ranar aure. Wani yakan iya ɗaukan zuwa shekara ɗaya, wani kuma watanni, bisa ga inda suka tsara za su yi auren su. To daga nan shi kenan, shi ma wancan yarinyan ba wanda zai ƙara zuwa wurinta, saboda an riga musu engagement, saboda duniya ta shaida wane ne yake zuwa wurin wace, kuma an ba da ranar da za su yi auren su. Shine engagement ta fuskan addinin Christianity.
To, idan dan ce na gode da yaren ku, me zan ce?
Na fambugo.
Na fambugo. To, na fambugo Hannatu.
To, ba komai, na gode.